Nurul Islam Online Channel.
Allah Allah Allahu la ilaha.
Wannan shine abin da malamai suka ce ana yin shi karatun ne a bayyane, sai ya zamana suna zuwa su zauna kusa da shi suna izgili, saboda sun ji an ce suratul baqara suran saniya, suratul Ankabut suran gizo gizo da waye, sai suka ɗauka wai maganan wannan kawai shine ake yi, abu ma har da irin wa'annan ƴan ƙananan dabbobin da ma walakantaccen dabba irin gizo gizo, sai suna mar izgili. Sai Allah subhanahu wata'ala ya hana shi yin wannan, sai aka canza, shine ya zama shi muke ta tafiya da shi. Da fatan Allah ya zama da matan da take ƙaurace ma mijinta ga musulunci haramun, bai halasta ba, sai dai a duba shi kuma menene dalilin da yasa take haka. Yawa, zai iya yiwuwa akwai nau'i na rashin kyautatawa da rashin da cutarwa, zai iya yiwuwa ma kila baya iya ciyar da ita. To in har baya iya ciyar da ita, shi kuma ga irin abin da yake buƙata a gare ta, musulunci ba haka ba. Wannan musulunci shi ya kawo haka kamar ya zamo akasi ne, tausayin juna. Shi yasa Alqur'ani yake cewa wa qad afda ba'dukum ila ba'd, ɗayan ku ya taro sashi ga ɗayan ku. Ina fata an fahimta. Amma abin da ake so na farko, ka yi musu wa'azi, kai in ta ƙara ka yi mata gargaɗi, in ta ƙara ka ƙaurace mata. Ba ka ƙaurace mata ba ka ce da ka haɗu da wani yaro ka ce aje a gaya mata dan kaza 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 ta gidan ma ba za ka shiga ba. A'a, kana ɗakin amma ka juya kanka kai ba ta waje. In har haka ba ta yi ba, shine aka ce wadribuhunna. Amma wani irin darb? Darbun ne ghairu mubarrah. Bal wasu malamai ma suna cewa menene, ba ana nufi kai duka ba ne, kawai ka dai mata wa'azi, in ta ki kawai ka bata irin tsoro ɗin nan ka ƙara gaba. In ba haka ba to hannun rigan ka fa aka ce wai kai bugu da shi zai yi. To kawai dai abin da shari'a yake so maka, kada a yi bugun, a dai tsoratarwan kawai. To su ma dai in ma inda in kuma ba laifin namijin yasa take haka, to ta zamo tsinanniya a wajen Allah kullum. Manzo Allah ya ce duk matan da ta kaurace ma shimfiɗan mijinta, mijinta ya kira ta zuwa shimfiɗan shi bata amsa ba, za ta kwana a wannan daren mala'ikun rahama suna tsine mata albarka duk kwanakin da ta yi akan haka. To ya kamata mu ma maza mu ji tsoron Allah, su ma mata su ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. To akwai abin da malamai suke kiran shi salatu suriya. Salatu suriya shine hada lokacin hada sallah. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sallah, amma galiban hada sallan da manzon Allah yayi ya hada shi ne lokacin ruwa. Lokacin ruwa har manzon Allah yakan ce ka ce ma, ya ce ma mai kiran sallah ka ce sallu fi buyutikum. Idan ruwa yake tsayawa, manzon Allah ya ce bayan ka kira a sallah, kiran sallah ka ce ku yi sallah a gidajenku, sai a zamana an yi wannan. Za mu zo kan shi in Allah ya so ya yarda a fiqhu za mu yi magana mu buɗa shi. Amma yanzu irin abubuwan da yake faruwa, ko da an ɗan yi wani abu sai a ce ai Abdullahi bin Umar ma ya haɗa wannan. Akramakallahu, Abdullahi bin Umar ba dukkan abubuwan da wasu fahimta yana da dukka malamai mu da suke da mazhaba sukan ɗauki fahimtar shi, su ɗauko hadisai su duba, su duba sauran sahabbai, idan ya ci karo da fahimtar su ijewa ake, sai a ɗauki abin da wa'incan. Amma yanzu mu a garinmu da wani abu ya ɗan faru kawai sai a ce a haɗa sallah. Addini da wasu fahimta, mutum ya je ya yayi mo fahimtar ma bai gama gane abin da ake nufi ba, sai ya ce zai shigo da shi, kuma gani yake duk wanda bai wannan ba ma kuskure. Don na taɓa jin wani ma yana cewa wai ai sallan kasaru sai ka iya yin wata 6 ma baka yi ba. Na ce to a wani addinin ne ba musulunci ba. Mene dalilin Abdullahi bin Umar ma yayi haka? Bai ma san dalilin me yasa Abdullahi bin Umar yi wannan. To ya kamata mu rinka fahimta. Amma dai sallan da aka yi ruwa, amma kuma mu sani manzo Allah duk da haka ya tabbata Abu Mu'adh bin Jabal ya ruwaito wata rana saboda kulawa da yin sallah akan lokaci, ya ce na taɓa ganin manzon Allah ya zo masallaci yana sallah, idan ya yi sujjada yayi haka yakan ɗago in ga taɓo a nan nashi saboda kulawa da sallah a cikin jami'i. Duk da mutane ba su fito ba, yakan fito ya zo ya sallah, yakan fito ya zo ya sallah, har in ya ɗaga goshin shi aka ce taɓo ne a nan nashi sallallahu alaihi wa sallam, saboda kai ya nuna ma mutane ga abin da Allah yake nufi. To ballantana mu wani ma in ya gama kallon ƙwallo zai je, wani zai je fira, wani dandali, wani menene, sai muke ma gaggawa alaga. Ya kamata mu yi addini yadda ya dace.
Kun saurari wannan shirin ne daga Nurul Islam Online TV, sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu da sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.